Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da ƙara kasancewa da ni a cikin wannan sabon littafi na mai suna Batul. Wallafar Safiya Haruna Mrs. Jemont. Sai ni da zan karanta muku littafin, wato Hilfat. Bismillahirrahmanirrahim. Batul kashi na farko. Kaduna. Cikin rashin kuzari nake shiryawa don zuwa ofis domin yau Monday. Na kammala shiryawa cikin riga da zani na atamfa super, na sanya fashion hijab da heel shoes duk brown color kamar yadda atamfar take. Na fice da sauri ina kallon agogon da ke ɗaure a left hand ɗina tare da gyara zaman farin gilashin da ke kan fuskata. A falo na sami Mommy zaune, na isa gabanta na sunkuya kaɗan. Good morning, Mommy. Morning, kin tashi lafiya? Fine, Mommy. Good. Da fatan kin yi breakfast. No, Mommy, amma in na isa office zan sha black tea. Harara ta cilla min, na kawar da kai gefe ina murmushin gefen baki. Ta nuna ni cike da takaici. Wai sai yaushe ne zan daina miki magana akan daina wasa da cikin ki ne, Batul? A ce tun kina karama nake fama har zuwa girman ki, wanda inda muna alƙalara ne tabbas da yanzu kina da ɗa ko ɗiya na kanki. Anya haka ne kike yayi miki kyau kenan, momin daddy? Ɓata rai ne sai kuma na saki murmushi. Dimple ɗin da ke gefen cheek ɗina na dama ya lautsa ciki. Na ƙarasa ne hugging ɗinta tare da sauke kiss a kumatunta. Na sake ta tare da ficewa cikin hanzari ina cewa, ki yi min addu'a, mommy na. Allah ya tsare, ya kare ki cikin amincin Rabbi. Amin. Na amsa da ɗan ƙarfi domin na riga da na fice harabar gidan. Ina driving amma tunanin yadda za mu kwashe da Mami Zulfa nake. I'm sorry, Mami. Na furta a hankali. Karfe 8:30 na safe, na isa harabar AA Basit Investment Company Limited. Parking ne cikin rashin karsashi kamar yadda na fito gida. Good morning, ma, how are you? Morning, alhamdulillah, Samuel. Na amsa. Yana shirin sake magana na gaba domin cikin abin da na tsana har da yawan gaisuwa. Amma duk da haka kafin na ƙarasa ofis, na amsa gaisuwa daga abokanan aiki na zuwa baƙin da sukan zo don aiwatar da lamuran gaban su ya fi a ƙirga. Hajiya ƙarama, sannu da isowa, ya su Hajiya da Alhaji tare da 'yan uwanki? Duk suna lafiya lau, Baba Musa. Na amsa a gajiye, masha Allah. Sannu fa, kwana biyu dai Hajiya babba na riga ki isuwa. Shigewa ne ba tare da na kula zancen ba, domin gulma ce tsagwaro ke cinsa. Kama haɓa masinja Malam Musa ya ce, kai jama'a, yarinya kamar mai ɗauke da ifritu aka, a ce yin magana ya zama mata abin wuya, Allah ya kawo miki sauƙi kam. Amin, kai kuma gashi kana son jin zaƙin muryarta ko tsoho. Kai Habibu, ba na son bakantan iya shege. Ka zo kenan zaka so mu muna mun hauka? Dariya wanda aka kira da Habibu yayi ya kama hannun ƙofar ofis ɗinsa ya ce, kai ne ai baba da neman magana. A kullum sai ka yi wannan ƙorafin akan Batul kamar karin kumallo. Kai kuma da baka gani ka ƙyale sai ka tanka tamkar abincin dare ba? Sosai Habibu ya dara. Kai Baba Musa, san baka barin bashi. Ko da kuwa na zagi ne ba? Ya amsa cikin doka mishi harara. To Allah ya kyauta. Na gaba. Ofis ya shige yana dariya, abin da Malam Musa ya tsana kenan. Yi masa dariya ba tare da dalili ba. Jairin yaro, ɗan fir da shi sai shege in ya ɗaukar magana. Kowa ya kusa da shi oho. Ya furta hakan cike da takaici. Assalamu alaikum. Amin wa alaikis salam. Mami ta amsa min ba tare da ta ɗago daga abin da take yi ba. Isowa wurin ne na rusuna. Good morning, Mami. Morning, daughter. Da fatan kin iso lafiya. Ta amsa min cikin shafo kaina da ke doke. Lafiya lau. Masha Allah. Na isa zuwa jikin window ina kallon masu shige da fice a masana'antar. Daughter, around 11 za mu zauna da baƙinmu wanda suka zo daga Koriya domin ƙulla cinikayya. Gashi zan fita nan da ƙarfe 10 dubiyan marasa lafiya. Ina so ki zauna da su, in na dawo na samu labarin komai. Okay, sans problem. My daughter kenan, yau kuma da jin Faransa aka zo? Barin windon ne ɗauke da murmushi. Na dawo bayanta na dafa jikin kujerar da take zaune, ina kallon abin da take yi. Zo ki zauna a wurinki. Dama wani aiki nake son kammalawa, ganin baki ƙaraso bai sa na zauna a nan. Tana magana cikin haɗa takardunta. Zama ne na kunna kwamfuta sannan na kalli Mami, wacce ta koma kujerar da baƙi kan zauna. Awa nawa tattaunawar zai ɗauke mu? Na tambaye ta fuska na kan system. It may be 2 hours, amma ƙila ba zai kai hakan ba. Dan Abdul Ahad ya sanar mun sun riga da sun gama magana, sun dai zo gani da ido ne. Okay.
Ko kina da uzuri ne zuwa lokacin in fasa fitar? Idanu lumshe na amsa, "No, mommy." Ina jin sautin fitar murmushinta sannan ta amsa, "Good." Tashi ta yi ta shige ofis ɗinta, ni kuma na ci gaba da aiki. Ina mamakin dalilin da ya sa bata nemi jin amsar ta ba, kamar yadda nake hasashe. Ƙarfe 10 daidai ta fito tana zuba ƙamshi mai daɗin shaƙa. Jikinta naɗe cikin lafaya mai tsada, dan sai yake yi sakamakon yana ɗauke da stone mai adon gold. Idanu na zuba mata, ta ƙaraso ɗauke da murmushi. Ta dafa table ɗin gabana ta ce, "Daughter, na shirya, daga can zan wuce gida. In kun gama ki turo min bayanan, insha Allah cikin dare zan duba." Tam, sai kin dawo. Aha, ki dawo ki sanya wani abu a cikin ki. Don ga idanu da lips naki nan sun nuna buƙatar abinci. Murmushi ne tare da kawar da fuska a gefe ina tsotsar lips ɗina domin gaskiya ta faɗa. Yunwa nake ji amma ba na son cin komai. Ba kyau yi wa kai horo da yunwa, Batul. Amma ke na ga hakan ya zume miki ado. Please eat something ko da ba ki ra'ayi saboda gujewa kamuwa da gyambon ciki, ciwo mai wuyan magani. Insha Allah zan ci yanzu, mami. Jinjina kai ta ta juya dab da za ta fice, ta juyo. "Ki shirya bani amsar roƙon da na yi miki zuwa gobe don ban manta ba." Ba tare da ta jira me zan ce ba, ta fice cikin nutsuwa. Dafe kumatuna ne tamkar zan tsala ihu. Dafe goshina ne tamkar zan tsala ihu. Wai me yasa mutane ba za su gane cewa namiji da lamarinsa san ba sa gaban Batul ba? Na farta hakan cikin raina, yayin da a fili kuma na ce, "Oh, ya Rabbi ka kawo min mafita." Amma haƙiƙa ruhin Batul baya tare da son kowa cikin jinsin maza, kuma bana jin za ta yi tarayya da su ɗin. Relief na ina sauke numfashi, still ban cire hannuna daga saman goshina ba. Abincin da ban ci ba kenan domin ji ne ko da na ci zan iya yin amansa. Ƙarfe 5 na yamma na tashi, ina fitowa daidai Salim na hayowa ba tare da na kula shi ba. Na yi nufin wucewa. Ya tura kafaɗata, na yi saurin komawa baya ina jifan shi da mugun kallo. "Mami na ciki?" Ya tambaye ni cikin gatsari. "Kira phone ɗinta ka ji." Na amsa masa cikin tsare gida. "Ke, ba na son samun wuri ba. Ta yaya ina miki magana za ki riƙa min gadara kamar kamfanin na ubanki ne?" Raina yi mugun ɓaci, amma sai na danne na raɓa gefen shi na wuce. Hakan da na ya tanzara shi domin burin shi mu yi musayar yawu. Da sauri ya biyo bayana. Dab da zan isa wurin motata na tsinkaye muryarsa cikin izza da ɗagawa yana cewa, "Daga an zo cin arziki sai a nemi fin masu abu iko da isa saboda tsabar zalama." Da sauri na faɗa mota na fice a guje, zuciyata na ta farfasa. Ba tsoronsa nake ji ba, darajar mami yake ci. Amma an zo wurin tunda har ya so mu zagar min mahaifi. Tabbas zan ɗauki mataki akan haka. Mutunci madara ne, masu iya magana suka ce in ya zube bai kasuwa. To mutuncinka ya gama zubewa a gare ni, Salim. Duk da kusancinka da mutuniyar da nake ɗauka tamkar momina. Na farta cikin goge idanuwa na da tissue. Zubar hawayen Batul daidai ne da kasa baccin ka, Salim. Na kuma furtawa rai a ɓace. Traffic ya tsaye da ni, na waiga gefen dama na. Fauza ce tsaye a gefen titi tana ɗago min hannu a tsallaken. Harara na zabga mata daidai da an saki hanya, na wuce ne fakin don jiran ƙarasowarta. Wash, Allah yau ana rana, gashi babu alamun hadari. Fauza ta furta yayin da ta zauna gefe na. "Hajiya Kanya, daga ina kamar an haƙo ki a rami? Ban san iya shege fa, Batul. Mantawa kika yi magarya ce ko ɗaurawa, kuma a kabari aka haƙo wani ba rami ba. Ai duk kin dace a kira ki da su baby. Iskancin ki da yawa suke wallahi diya. Shi yasa har yau mama ba ta yadda idan na ce kin faɗa abu. Yau ta san gaskiya sharri kike yi min shi yasa." Tsaki Fauza ta ja tare da mai da kai gefe. Kunna motar ne ta hau titi. Muna dab da isa gida na ce, "Yau biki je aiki ba ne?" "Eh, mama ce ta aike ni cikin gari. Daga nan na shiga kasuwa, abin haushi kuma ban samu abin da na je nema ba." "Ina motar ki da kika tsaya a titi kina washe baki?" "Yayi mamu yayi season." "Very good. Abba baya gari kenan?" "Ban sani ba." Ta amsa a kufule. Dariya ne kaɗan. Garin ya hakan ta faru? Salon iskancinsa ne ya motsa don ya gama muna goya masa baya. "Anya ƙawata kina da gaskiya kuwa? Wataƙila dai bikin da Lamsiya ta jaki ne kuka kai dare a can ko?" Shegiya, kamar kin san hakan ne dalili. Ta amsa cikin dukan ƙafana. "Ato, ai na san hali ne, san ba kya cin magana. Akan tuƙin dare dole kuwa a amshe motar. Kin ga kya rinƙa dawowa cikin lokaci. Ai wallahi Abba zai mana iyaka da shi har ma da maman." An ne. Fauza, kina da hankali kuwa? Maman ce za ki kai ƙara? "Eh, tunda tana kallo ake cin mutunci ba ta magana sai mun zuga da take yi." Baki da hankali kam, na yarda da zancen mama. Da takan ce wata rana ba ki rasa burkicewa ƙwaƙwalwa. Drop me, malamar su.
Ta furta a tsawace, "Saboda me? Ko wani wurin zaki?" "A'a, zan dai sauka daga motar mai cikakken hankali ne na koma na mahaukata dangina." "Oh, haka fa." Na furta cikin koyin kula, takaicin hakan ya kuma kama ta. Bisa mamakinta sai kawai gani ta yi na yi fakin a gefen hanya tare da kife kai saman sitiyarin. "Get out, baby. Dalla ni muje, bana son iskanci." Ba tare da na tanka ta ba na ja motar har muka isa gida, ba wanda ya sake magana. Ina yin fakin na fice riƙe da bag ɗina tare da wasu takardu. Ba tare da na kalle ta ba na ce, "Ki gaida min da mama kafin in shigo anjima. Dan Ahmad ya sanar min bata ji daɗi ba." Da harara Fauza ta raka bayan Batul cikin jan siririn tsaki. Ta fito zuwa wajen gate ta shige nasu, saboda a jere da juna gidajen nasu yake. Saman kushin na zube a gajiye sanda na shiga falon. Ban ji takunta ba sai maganarta. "Su Batul, har an dawo?" Kallanta ne baki buɗe domin da nake ofis mun yi waya, amma sun bata sanar min da tana gida ba. "Kulle bakin, kulle bakin, kada ƙuda ya faɗa." Ta farta cikin tsokana. Girgiza kai ne cikin murmushi, ban ce da ita ƙala ba. Na miƙe na haye sama cikin sassarfa. Kai, lamarin Batul da alamun tambaya cikinsa. Just magana a ce na yi wa mutum wuya, in ba ita ta so ba, ba mai jin muryarta. Sai ta ja tsaki, haushin da take ji nata ya kuma ƙaruwa. Ta bi bayanta tana ci gaba da mita. Alamun saukar ruwan da ta ji a bathroom ta gane wanka nake yi. Zama ta cikin dabara saboda cikin jikinta ya tsufa. Ƙarfin hali kawai ta yi ta fito. Kuwa da na fito ban kalli inda take zaune ba. Ita ma bata ɗaga kai ta kalle ni ba domin ita ma ta iya maskilancin in ta so. Goge jikina ne tare da shafa Love Nature Lotion. Simple makeup na yi wa fuskata kamar kullum. Na shafa humra kaɗan na ƙara da body spray. Riga da wando marasa kauri na sanya. Ina shirin ficewa a ɗakin na tsinkayi maganar ta cikin faɗa. "Wallahi zan ci mutuncinki, Batul. Iskancin da kike yi wa masu son ki da gaskiya shine zaki gwada mu? To wallahi kin ji na rantse zan iya naɗa miki duka dan ba wuce shi kika yi a wurina ba." Dawowa ne na zauna gefen ta tamkar zan yi kuka na ce, "I'm sorry, Mom Sara." Harara ta shilla min ta ja dogon tsaki. Harara ta shilla min ta ja dogon tsaki. "Kin ganki mai iya ladabin 'yan lazza? Kin ganki mai iya ladabin 'yan lazza?" Dariya ce ta kubce min jin furucinta. Ta zabgo min harara da gimtse dariya ina kallonta. "Kin min da nisa ki ko, Batul?" "No, aunty." Gyara zama ta kamo hannuna ta ƙasa da murya. "Ƙanwata, me yasa kika kori Sudais? Haka ya ce miki na kore shi? Yau na bani. Ya ina tambaye kina tambaya na, bana son raina hankali fa." Shiru na ina wasa da zoben gwal ɗin da ke sanye a yatsan hannuna. "Allah ya kawo miki sauƙin wannan mugun halin. In ana miki magana ki daina yi wa mutane shiru." "Kai Mom Sara, to me kike so in ce miki?" Na farta fuska ɗaure domin abin da na tsana a yi min maganar saurayi. Gashi kuma, gani kuma da farin jinin su amma san ba sa gabana. "Gidanku zaki ce ma mara kunya kawai. Dan kiga ina da farin jinin samari sai ki amfani. Dan kiga kina da farin jinin samari sai ki amfani da dama kina wulaƙanta su. To wallahi yau zuwan naki ne akan fidda miji. Ko daddy ya sadaka da ke tunda haka kike so." Da sauri na miƙe ina ji tana kira na, na fice da gudu. "Mom and Dad, lafiya kuwa ke da waye haka?" "Mommy, Anti Kubra ce, wai daddy yayi sadaka da ni tunda na ki fidda mijin aure." "Ita waye sadakan da ita da za ta yi miki wannan mugun fatan?" "Wallahi mommy, ku daina ɗaure mata gindi, tana ganin still she is young." Wallahi mommy, ku daina ɗaure mata gindi. Tana ganin she is still young, alhalin ta kai munzalin haihuwa. "Kubra, ba haka ba ne. Amma dai ina so ki sani aure, mutuwa, haihuwa da dukkan abubuwan rayuwa suna tafiya ne bisa turban lokaci tare da nufin Allah. Wallahi na fi son Batul ta yi aure domin shekarunta kullum ƙara ja suke. Amma duk son da lamarin sai Allah ya kawo lokaci. Don haka ki ma ki daina matsawa da magana please, addu'a shine mafita." "To shikenan mommy, Allah ya kawo lokacin." "Amin. Hakan ya kamata ki riƙa cewa ba wai yawan faɗa ba." "Zan kiyaye mommy, masha Allah. Ke kuma wuce mu je in baki abinci dan ga idanuwanki nan sun zurma alamun baki ci komai ba." Tana gama faɗar haka ta nufi dining. Bayan mommy na bi ina waigen Anti Kubra wacce ta kama haɓa ta yi sukuti. Yatsu biyu na buɗe. Yatsu biyu na buɗe mata ta watso min daƙuwa, na saki dariya mara sauti. A baki mommy ke bani abinci sai ya matsa fuska nake wai na ƙoshi. In ta ɗebo sai ta zare min idanuwa sannan nake buɗe bakina na amsa. "Mommy, ki tashi abinki kada Allah ya sa ta ci ɗan, ai cikinta ne ba na wani ba." "Ayya Kubra, bari na gama bata dan na san za ta iya kwana da yunwa." "Allah mommy, cikin dare za ta taso ta ci, ai haka take yi a gidana." "To dan barin ƙarasa ladan na yau." Haka.
Dai kullum kike cewa, amma an jima kaɗan za ki ƙara zaman bata kamar wata 'yar yaye. Wallahi abin da Batul ke yi wurin cin abinci, ko sai ɗan 3 years baya yin sa. A ce mutum yana da 23 years da 24 years amma bai daina wasa da cikinsa ba. Allah dai ya sauƙi, don lamarin yana buƙatar addu'a. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum.